الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وصرف بعضها لغير الله شرك وذاك أقبه المناهي. A darasi da muke karanta littafin tauhidi na Alhafiz Alhakami, wannan littafi wanda ya tsara ya yi masa waƙe a babin tauhidi. Za mu tashi a baiti na 101, sunan littafin Sullam Alwusul. Za mu tashi baiti na 101 inda malam yake cewa: wa sarfu ba'dhiha li ghairi llahi shirkun wa dhaka aqbahul manahi. Yau muna Asabar 24 ga watan Rabi al'awwal shekara ta 1440, wanda yake daidai da 1 ga watan 12 miladiyya shekara ta 2018. Malam yana bayani, in ba a manta ba a darasi da ya gabata, a fasalin da yake bayani akan ibada, yana bayani akan ibada da nau'ukan ibada. To a ƙarshe sai yake cewa: wa sarfu ba'dhiha li ghairi llahi shirkun wa dhaka akbarul manahi. Ita ibada hakkin Allah ne shi kadai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, ya halicci bayi ne, aljanu da mutane, dan su bauta masa kadai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Saboda haka ita wannan bauta ita ce gaya, ita ce manufa ta kasancewar ɗan adam a wannan doron ƙasa. Baki ɗayan rayuwarmu a wannan duniya muna cikin bautar Allah ne. Ba na duk abin da za ka aikata a rayuwar duniya, duk inda zai je ya dawo dai matsayinka sunanka bawan Allah, wanda ya wajaba ya zanto ka kiyaye hakkin Allah na bauta masa shi kaɗai cikin dukkan sha'aninka. Ma'ana kar ka ɗauki wani hakki na Allah cikin bauta ka ba wani Allah. To shine yake cewa wa sarfu ba'dhiha li ghairi llahi, ita wannan bauta din idan aka juyar da wani sashe na bauta ga wani Allah ta'ala, shirkun, to wannan shine shirka. Wa dhaka aqbahul manahi, wannan shine mafi munin ainihin wato abin da aka hana. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi hani, mafi girman haninsa kuma shine me? Shine shirka. Kamar yadda ya umarni, mafi girman umarninsa shine tauhidi. Shine malam yake cewa juyar da wani sashe na wannan bauta ga wani Allah, abin da aka ambata a baya, bauta imma dai ta gabbai na zahiri ko wanda yake a cikin zuciya, ka juyar da wasu ga wani Allah ta'ala, wannan shirka ne. Kuma wannan shirka ita ce mafi girman abin da aka hana, shine aqbahul manahi, mafi munin sabo. Kamar yadda ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa: man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafiluna. Babu wanda ya fi tabewa ga barin hanya ta daidai fiye da wanda yake kiran wani Allah. Yad'u ma'ana yake bauta wani Allah, shine yafi tabewa ga barin daidai. Wanda yake kira ɗin nan ko man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati, wanda yake bauta ba zai amfane shi ba har ranar alkiyama. In zai kiraye shi kira babu adadi ba zai amsa ba. In zai kiraye shi kira babu adadi ba ma zai ji ba, bare ya ansa aslan. Da kuma zai jin ba zai ansa ba. In sun kiraye abin bautar ba za su ji abin da ake kiran ba, za su ji su ba. In ma dai ya zamo abin bautar wani annabi ne mursali, amma baya duniya, ya koma ga Allah, kaga an kira shi ba zai amsa ba. Ko kuma ya zanto abin da ake bautawa wani salihin bawa ne, baya nan ya koma ga Allah, an kira shi ba zai ji ba. Sannan ko ya zama abin da ake kiran ma asalan ma ba mai rai ba ne, wannan kan dama ba magana akai ai, in ma yana tsaye ba zai ji ba, bare babu shi. In suka kiraye su ba za su amsa kiransu ba, ko da sun ji ko ba za su iya biya musu buƙata ba. To ba wanda ya fi taɓiya fiye da irin wannan, ji Allah ta'ala. Wa hum an du'aihim ghafiluna, alhali ma su sun gafala ga barin jin abin da waɗanda suke bauta musu suke kira, ba su ma san ana kiransu ba, ba su ma san ana bauta musu ba wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: man yad'u min ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih, sai ce innahu la yuflihu al-kafiruna. Duk wanda yake bauta wani Allah, yake kiran wani Allah, wanda yake yin haka din babu hujja ga mai yin hakan, ma'ana Allah bai yadda ba a bauta waninsa ba, Allah ya hana a yi shirka. Saboda haka faɗin Allah ta'ala la burhana lahu bihi, malami suna cewa wannan jumla ɗin ba ta da mafhumi. Ma'ana ba mafhumi shine wanda yake kiran wani Allah asalan ai dama bai da hujja, ko ba haka ba? Tunda Allah bai yadda ba a kira waninsa ba.
To haka duk wanda yake kiran wani Allah bayi da hujja, bayi da dalili akan haka. To in ya aikata wannan kuwa, ya ce fa inna ma hisabu inda rabbih. Ranar alkiyama Allah ta'ala zai tsaye da shi masa hisabi. Sannan Allah ta'ala ya ce innahu la yuflihul kafiruna. Kafirai ba za su rabauta ba a gaban Allah ta'ala a ranar alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa shirka ita ce mafi girman laifi, domin ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma, shine mafi munin sabo da aka saba Allah da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya hana shirka, shine abota wani Allah tare da Allah, a haɗa wani Allah tare da shi a cikin abin da yake hakkinsa ne shi ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, shi Abdullahi yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi yafi girma a wajen Allah? Qala, sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka, ba wancan ba. Wannan shine mafi girman laifi. To shine malam ya ce wa sarfu ba'dha li ghairi Allah, juyar da wani sashe na bauta ga wani Allah, abin da yake Allah kaɗai ake bauta da shi, to wannan shirka ce, kuma shine mafi munin abin da yake aqbahul manahi wanda Allah ya hana. Sannan sai malam yayi fasali ya ce fasalun fi bayani zidd tauhid, yana magana game da bayan yayi bayani akan tauhidi sai ya ce to akwai kuma kishiyar tauhidi, wa huwa shirk, shine shirka da Allah. Kuma shirka ɗin nan iri biyu ce, wa annahu yanqasimu ila qismaini asghar wa akbar, akwai babbar shirka akwai karamar shirka. To malam zai yi bayani wa bayani kullum minhuma. Shine malam ya ce wa shirku naw'ani fa shirkun akbaru, shirka ɗin nan iri biyu ce, iri biyu ce. Akwai shirka babba, shirkun akbar, ya ce bihi khuludun nari iz la yughfaru, duk wanda ya mutu akan shirka babba to zai dawwama a gidan wuta jahannama, Allah ya tsare mu ranar alkiyama, kuma Allah ba zai yafe masa shirka ba inda ya mutu akan ta. To wannan ita ce babbar shirka. Babbar shirka a shirkul akbar shine kamar yadda malam ya bayyana, wato a bauta wani Allah tare da Allah, a bauta wani Allah tare da Allah, a ɗauki hakkin Allah na bauta a bauta wani Allah da wannan ainihin wato nau'i na bauta. Wannan shine ashirkul akbar, ashirk al-akbar. Shi wannan shirkul akbar shine wanda yake ainihin wato kore tauhidi baki ɗaya, yake warware musulunci. Shi yasa ya ce bihi khuludu fi annari abin nan wato iz la yughfaru, duk wanda ya mutu akan wannan shirka zai dawwama a gidan wuta, kuma Allah ba zai yafe masa ba, domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafara, baya yafewa in an yi shirka da shi, kuma amma yana yafe koma bayan wannan ga wanda ya ga dama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'idan, duk wanda ya shirka da Allah ya bata, bata wanda yake manesanci. Allah ta'ala ya bayyana wa ainihin banu Isra'il a harshen Annabi Isa alaihi salam, inda Allah ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, ya ce wa qala al-masih ya bani Isra'il. Annabi Isa alaihi salam ya ga banu Isra'ila ya ce ya ku banu Isra'il i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta Allah shine Ubangiji na shine Ubangijinku. Sai ce innahu man yushrik billahi, lalle fa wanda yi shirka da Allah ya mutu akan shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna har abada, wa ma'wahu an-nar, makomarsa gidan wuta ne, wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da mataimaki a gobe kiyama. Saboda kaga tsawatarwa game da mai shirka, duk wanda ya mutu yana shirka to fa ya sani makomarsa wuta ce, Allah ya tsare mu, kuma zai dawwama a cikinta kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana. Allah ta'ala ya bayyana bayan ya ambaci ainihin wato manya-manyan bayinsa cikin manzanni, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, ya bayyana a cikin ayata al-an'am, sai ya ce narfa'u darajatin man nasha, ya ci gaba da bayani yana ambato annabawa har zuwa ƙarshen ayata a cikin suratul an'am aya ta 88. Allah ta'ala ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Wato bayan yayi bayani game da annabawa da mursalai akan shiriyar da suke, sai ya ce zalika, ita wancananka abin da aka ambata a baya, hudallah shine shiriya, wato ita ce shiriya ta Allah, yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, yana shiryar da wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Sai ya ce walau ashraku, waɗancan da aka ambato wanda su ne bayin Allah manya-manya mursalai annabawa, da a ce za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'maluna, da duk abin da suke aikata Allah ya rusa, ba zai karɓa ba. Waɗanda suke su ne zaɓaɓɓu a cikin bayi, ‘yan adam ba masu daraja irin waɗancan, amma su ma an ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, da za su yi shirka, kuma hashahum zaɓaɓɓu ne ma'asumai, amma Allah ya faɗa ne kamar yadda Bahaushe ke cewa a tauna tsakuwa dan aya ta san cewa abin ba na gaske ne.
Idan wayannan bayin Allah zababbu ma'asumai an ce da a ce za su yi, da su ma Allah ba zai saurare su ba, to ina ga wani ba su ba, wanda yake bai kai darajar su ba, bai ma ba za ma ambace shi ba. Ka gani, saboda haka ashe wannan Allah ya tsawata a cikin Alkur'ani iya ƙarshe game da me, wato jan hankalin bayi akan nesanta shirka da kiyayar abin da yake na shirka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya keɓance Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiyayyen halitta, da ainihin wato jan hankali akan dai wannan mas'ala ta shirka din. Allah ta'ala ya faɗi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, sai ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin, balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. To idan ƙarshe kenan an tike da wanda yake fiyayye a cikin dukkan bayi, an yi masa wahayi, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, haka waɗanda suke kafin ka su ma an musu wahayi akan me? Cewa dukkan wanda la in ashrakta ya aikata shirka, to shikenan Allah ba zai karɓa ayyukansa ba, la yahbatanna amalu, aikin kamar duk Allah zai rusa, wala takunanna min al-khasirin, zaka zama cikin wa masu asara a ranar alkiyama. Balillahi fa'bud, Allah kadai za a bautawa ba wani ba, wa kun min shakirin, ka zanto cikin masu godiya ga Allah. To wannan ƙarshe kenan, an faɗi wannan dai magana ta ƙare. Shi yasa ya kamata a ce dukkan wa'azi kowane iri ne a fara bayanin tauhidi, a tsawata akan shirka. Kowane irin karatu ne, kowane irin wa'azi ne, domin duk karatun da za a yi, duk wa'azin da za a yi, duk abin da mutum zai yi, idan bai yi tauhidi tsantsa ba, in bai kiyaye shirka ba, to ana gini ne akan toka, ba inda zai je, rubutu ne akan ruwa. Shi yasa alhamdulillah Ahlus sunna yana daga cikin salo na da'awarsu, duk inda za su yi wa'azi sai an ja hankali akan tabbatar da tauhidi khalis lillahi da kuma tsawatarwa akan shirka. Dole cewa wasu suna ganin cewa wai an wai komai ma a ce shirka komai, ai mana in ba a faɗa ga abin da Allah ya faɗi game da ita, in ba a tsawatar mutane an nuna musu muhimmancin tabbatar tauhidi da nisantar shirka ba, to ai kaga an yi ba ai ba. A yi ta wa'azi cewa a bi iyaye, a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza, a je kaza, amma mutane suna shirka. Me amfanin zuwa haji da umrar? Me amfanin sallah da azumi? Duk Allah ba zai karɓa ba. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Duk abin da mutum inda ya shirka daga sama har ƙasa ya zama condemn, Allah ba zai karɓa ba. To ha gani, ashe ba wai ana duba yawan aikin ba ne, in dai shirka ta ainihin cuɗanya da shi duk yawansa baya da amfani, amma duk ƙanƙantarsa kuwa in akwai tauhidi mai kyau ana sa rai insha Allah ta'ala Allah adkhalahu aljanna, sai ce ala ma kana, ko da ɗan cikin teaspoon ne, ɗan cikin cokalin shayin nan, almuhim ka je da tauhidi khalis, shine ita ce magana. Kaga ashe ya dace duk abin da za a yi magana a ja hankali akan me? Tabbatar da tauhidi da tsawatarwa akan shirka. Saboda mutum duk abin da zai yi ya zamo yana kiyayar shirka, kuma yana tabbatar cewa Allah kaɗai ya riƙa abin bauta, da wani hakkin Allah bai miƙa wani Allah shi ba. Ya zo a cikin hadisai da dama, daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, a sahihaini ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah shay'an a cikin wani abu, ya ce shay'an ne domin ita shirka ai tana shiga cikin abubuwa da dama, in ta shiga duk za ta rusa ragowar, ba ta kyalewa ita, in ta shiga wani ɓangare to ragowar ma duk za ta lalata shi. Man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, in dai mutum ya mutu yana shirka da Allah shay'an a wani abu na hakkin Allah, to wuta zai shiga, Allah ya tsare mu. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wa ana aqulu, to ni kuma ina cewa qultu ana wa man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Shine ai mafhumin wanda ko ya mutu bai shirka da Allah ina zai shiga? Aljanna. Shine abin fahimta. Ya zo a cikin hadisi na Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ata annabi sallallahu alaihi wasallam rajulun faqala ya rasulullah mal mujibatani. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya ma'aikin Allah, menene abubuwa guda biyu masu wajabtawa, mujibatani? Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna wa man mata yushrik billahi shay'an dakhala an-nar. Abubuwa guda biyu shine tabbatattu masu tabbatarwa mutum hukunci, wanda ya mutu yana shirka da Allah wuta zai shiga, Allah ya tsare mu. Wanda ya mutu yana bauta Allah kadai yana tauhidi, aljanna zai shiga. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Hadisai da dama, hadisai da dama a cikin Bukhari da Muslim da dukkan hadisai littafin hadisi suna tabbatar da wannan ma'ana din, babu adadi. Wanda ya mutu yana shirka dan wuta ne, khalidan mukhalladan, Allah ya tsare mu. Wanda ya mutu kuwa Yana bautawa Allah shi kadai, aljanna zai shiga, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Zar, Allah ya kara masa yadda, a cikin sahihaini. Abu Zar yake cewa ata mala'ika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani Jibril, mala'ika Jibril ya zo gare ni, fa basharani, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yayi mun bishara, yace annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai bai shirka ba, zai shiga aljanna. Qultu, sai Abdullahi ibn Abu Zar sai yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in zana wa in sara, ko yayi zina isata? Qala wa in zana wa in sara, ko yayi zina isata. Qala, ya maimaita wannan har sau uku, wa in zana wa in sara, yana cewa wa in zana wa in sara. A ƙarshe sai ce ala raghmi an fi Abi Zar, ko Abu Zar bai yarda ba, Allah da ya ce zai shigar da shi. Yawa, shi yana ganin kamar laifi, to ai yayi laifi, eh ko yayi laifin dai, in ma zai shiga wutar dai, amma dai zai shiga aljanna. Haka dai Allah ya rubuta, in dai an mutu akan tauhidi ba shirka, to insha Allah ta'ala aljanna ita ce makoma. Allah ya karɓi rayukan mu akan tauhidi, Allah ya tsare mu da shirka. Akwai hadisi na Imam Tirmizi, hadisi wanda yake shi ma dai yana cikin ahadithur raja, ahadis na raja'i, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, hadisi ne kursi, yana cewa ya ibadi, abin nan cikin hadisi kursi yake cewa ya abdi ko ya ibadi ko ya abdi ma abattani wa rajautani fa inni ghafirun laka ala ma kunta ala ma kana minka. Ya kai bawana, in dai ka bauta min, wa rajautani, ka kaunaci abin da yake wajena na lada, to ghafartu laka, ni kuma zan yafe ma kurakuranka, wala ubali ma kana minka, ko menene ba zan damu ba. Ya abdi, ya bawana, innaka in laqitani, in ka gamu da ni, inji Allah, bi qurabil ardi khataya, da cikin duniyan nan na sabo, thumma laqitani, amma dai ka gamu da ni, la tushrik bi shay'an, laqituka bi qurabiha maghfira, zan zo maka da kwatankwacin sa na gafara. Kaga akwai raja'i, ba so ake ayi sabo ba, tunda ai wa yaghfiru ma duna zalika, ce ai liman yasha'u. Allah ya ce wanda yi laifi zai shigar da shi wuta, amma mashi'ar Allah tana nan, in Allah ya ga dama sai ya afuwa ga bawa, amma da sharaɗin babu shirka, a da sharaɗin babu shirka. Kaga wannan yana nuna ya kamata a ce duk karatu da za a yi sai an yi muƙaddima da me jan hankali akan tauhidi da kuma tsawatarwa akan shirka, saboda nan maganar take, nan ne maganar. Shi yasa malam ya bayyana wannan shirka babba ita ce wadda mutum ainihin wato yake riƙa wani Allah, shine ya fassara ta yake cewa huwa ittikhazul abdi ghayra Allah niddan bihi musawwi mudahi. Yana bayanin ashirkul akbar da yace shirka iri biyu ce, akwai babba akwai karama. Katan kamar an yi tambaya aka ce wanne ne shirka babba, sai ce huwa ittikhazul abd ghayra Allah, shine bawa irki wani Allah niddan, kishiya ga Allah, bihi musawwiyan mudahi, ya daidaita shi da Allah, ya kamanta shi da Allah, ma'ana ya aje shi matsayin Allah, shine mudahi, ya aje shi a matsayin Allah. Abinda ake wa Allah yi wa wannan ainihin wanda irka a matsayin kishiya ga Allah, kowaye shi kuwa. Shine ittikhaz al-abd ghayra Allah niddan. Niddan ɗin nan kishiya zai iya zamowa a riki ko manzo ko annabi ko wani salihin bawa ko wani waliyi ko wani mala'ika ila akhirih, abin duk da ake bauta ko menene a riƙe shi a matsayin daidai da Allah. Musawwiyan muzahi, ma'ana daidaita shi da Allah cikin abin da yake hakkin Allah ne, shi ma a bashi irin wannan hakki din. To wannan shine ashirkul akbar, wannan shine babbar shirka, mutum ya daidaita wani Allah da wani a cikin abin da yake hakki ne na Allah. Shine abin da Allah yake cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, sai ce yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga daidaitawa ne, yana ƙaunar su irin yadda yake ƙauna Allah, 50-50 kenan. To Allah bai yarda da wannan ba. Sai ce wallazina amanu ashaddu hubban, masu imanin gaskiya su Allah kaɗai suke so, in dai so ne irin wanda ake wa Ubangiji, Allah kaɗai suke wannan so ɗin. Sanda yake ana wato risinawa ga abin da ake so 100%, sai abin da ya faɗa, Allah ne ake wannan shi kaɗai. Duk wanda kake so kowaye shi yana da iyaka, sanda kake mar yana bin bayan san Allah ne. Da a ce zai ce kai wani abu saɓanin abin da Allah yake so, zaka ce a'a, to akwai wanda na fi so fiye da kai, kai ma baya kake bi, ko ba haka ba? To kaga wannan imanin gaskiya kenan, ya zamo Allah shi aka fifita akan komai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga a can an bayyana cewa wasu suna san Allah kuma suna san wani Allah, ka hubbillah, irin san da suke wa Allah sun daidaita. Sai Allah ya nuna cewa wannan ba imani ba ne na ƙwarai. Imanin gaskiya shine a fifita Allah akan dukkan komai. Shi yasa Allah ya ba mu labari a gidan wuta, ƴan wuta Allah zai ana ya ba mu labari suna cewa qalu wa hum fiha yahtasimuna, Yayin da suke cikin gidan wuta suna jayayya a gidan wutar, an riga ya dai an shiga musibar, Allah ya tsare mu. Amma duk da haka a gidan wutar suna nadama, suna mai da magana ga junansu, suna cewa tallahi in kunna lafi dhalalin mubin, wallahi a duniya muna cikin bata mabayyani. Me yasa? Ce id nusawwikum bi rabbil alamin. Su da dawagi din suke magana a nan, muka ɗauke ku muka mai da ku matsayin Allah, nusawwikum bi rabbil alamin, muka mai da ku daidai da Allah. Kaga sun nuna kenan abin da suka yi a duniya lalle bata ne wanda yake mabayyani, shine ɗaukan wani Allah aje shi matsayin Allah, ko da ko ba a ƙyale Allah ba, a'a an riƙe Allah, an riƙe wani Allah. Iz nusawikum bi rabbil alamin. Kaga ai ba su ce ba sun ƙyale Allah ba, a'a sun riƙe Allah amma sun riƙe wani Allah kuma, suka daidaita shi da waɗannan abin bauta ɗin, sai suka shiga wuta. Allah ya ba mu labarin yadda a cikin wuta suke jayayya da junansu, da su da waɗanda suka riƙa koma bayan Allah. Wato wannan yake nuna ashe abin da ake nufi da shirka ba wai ka ƙyale Allah kwata-kwata ba, wannan dama ba a magana a nan. Ka riƙi Allah, ka riƙi wani Allah, hakkin Allah ka tsakuri wani ko da ka so nawa ne ka ba wani Allah, Allah bai yarda da wannan ba. Dole hakkin Allah 100% nashi ne, ba a ba wani Allah shi, shi kaɗai ake wa hakki na bauta. Saboda haka Allah bai yarda ba a haɗa shi da wani a cikin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa waɗannan mushrikai ba wai suna inkarin ba Allah ba ne, bal ma ba suna inkarin bauta Allah ba ne, a'a sun yarda da Allah, sun yarda da Allah ma shine babba, amma akwai wani kuma bayansa kuma, shi yasa ma suka auka cikin wannan musiba. Saboda haka wannan shine shirka babba, riƙar wani Allah da daidaita shi a matsayin Allah, hakkin Allah na bauta ko na rububiyya, abin da yake hakkin Allah ne na halitta da kuma azurtawa da rayawa da kashe da makamantansu, ya zanto an nema a wajen wani Allah ba Allah ba, ko kuma bauta nau'in bauta da ake bauta Allah a bauta wani Allah ba Allah ba, ko a bauta Allah da wani Allah tare, ko a haɗa Allah da wani a nema a wajen Allah kuma a nema a wajen wani Allah, a ce Allah yana yi wancan ma ina yi, ko wane ne ka roƙa, kuma a ajiye Allah kawai a roƙi wancan ma a ba Allah. Duk wannan shirka ce babba, duk wannan shirka ce babba, wato daidaita Allah da wani Allah cikin wannan haƙoƙi, ko abin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa a ɗauka a jingina wani Allah, a ce Allah ya san gaibu, wani ma ya san gaibu, Allah yana ganin duk abin da yake duniyan nan, ya ƙididdige komai, wani ma ya yi haka, ya san wannan. To ga wannan kenan an ɗauki sifar Allah ta kamalan ilimi wanda yake la ya'zubu anhu mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, aka ce ga wani shi ma haka, kaga an mai da shi daidai da Allah kenan, shi ma kaga shirka ne cikin ainihin wato abin da yake na hakkin Allah. Duk waɗannan abubuwa suna cikin ashirk al-akbar. Shi yasa ma Allah ya ba mu labari cewa mushrikai ba wai suna bauta wani Allah ba ne suka ƙyale Allah, a'a wai suna cewa ne sun riƙi wa'ancan saboda su kai su wajen Allah. Ga Allah amma ga su ma suna da matsayi, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Sun yarda ashe akwai Allah ma, sun yarda ma ana neman kusanci, amma ba su neme shi kai tsaye ba, sai suka riƙi wani Allah, suka ce shi za su bauta dan ya kai su wajen Allah. To kaga wannan Allah ya bayyana mana cewa sun riƙe su ne ababan wato kusantarwa, shine shufa'a, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya ta surat Yunus. Allah ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Kaga ashe sun yarda akwai Allah din ma, sun yarda ma za a yi ceto, amma ba su nema a wajen Allah ba, a wajen wani Allah suka riƙa, suka ce su ne za su kai mu fadar Allah, kamar yadda ake cewa. Wannan na ji wani yana faɗa da kunne na, yana cewa suna magana da wani, kai ƙyale waɗannan mutane, su suka san Allah, 'yan fadar Allah ne, kar ka ba ruwanka da su, abin da suke ƙyale su, kar ka shiga harkar wa'annan, 'yan fada ne, 'yan fadar Allah ne, su duk abin da suka yi sun san Allah, su 'yan fada ne. Ka ji yadda ake siffanta Allah, wasu mutane ne 'yan fadar Allah, wai su kar ka kalli abin da suke fa, su daban ne, ka ƙyale su, kar ka bi irin waɗannan mutane, su daban ne. Saboda haka su duk abin da suka yi sun san yadda za su kai ga abin nan, akwai hanyoyin da suke saɓanin kenan na ragowar mutane. Kaga wannan ai wato so ake kenan a yi me, a nuna wa'annan mutane su akwai abin da suka yi saɓanin ragowar mutane, su ai akwai abin da suka riƙa, akwai wata hanya ta saɓanin abin da yake na abin da Allah ya wato bautar da ragowar mutane akai. Suna cewa haula shufa'auna inda Allah, ai mun riƙi wa'annan ne dan su yi me, su cece mu a wajen Allah. Kaga sun yarda akwai Allah din, sun yarda ma za a yi ceto, amma ba su nema akan a wajen Allah kai tsaye ba, suka nema a wajen wani Allah. Sai Allah ya ce kul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wal ardi, sai ya ce subhanahu wataala amma yushrikuna. Ashe riƙar wani Allah a matsayin mai ceto a wajen Allah ma shirka ne, ceton a wajen Allah shi kadai ake nema. Bal lillahi shafa'atu jami'an, shi kadai ake neman ceton ma ba za ka riƙi wani ba ka ce ya kai ka wajen Allah, ko ya tsaya gaban Allah ga wani zai iya Ainihin wato ceto ka ba da izinin Allah ba, domin Allah ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ceton ma ai ba za a yi ba sai da yardar Allah din. Ashe a wajen wa za a nemi ceto? A wajen Allah mana. Ya ce bal lillahi shafa'atu jami'an. Allah zai ba da ceton ga wasu, amma shi zai zaɓi wanda zai ba da ceton, amma nashi ne shi kaɗai, hakkinsa ne, ba wannan wani ba. Kaga shi yasa yana daga cikin shirka riƙar wani Allah a matsayin mai ceto a wajen Allah. Ka bar Allah ɗin ka ce wane ne zai cece ni, ko da Allah bai so ba kenan. A'a, Allah ka cece ni, ka sanya ni a cikin ceton wane, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ceton salihai, da ceton masu ceto. Allah ne zai sanya ka, ba kai ba ne, ba shi mai ceton ne zai ceto, domin Allah ya ce da ganin damansa ba. Ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izinin Allah din, sai Allah ya ga dama. Sannan ba kowa ake ceta ba fa, sai Allah wanda ya zaba kuma. Wala yashfa'una illa liman irtada. Mai ceton ma sai an ayyana ceci wane da wane. Ashe maganar ta Allah ce shi kadai. Kai dai ka nemi Allah ya cece ka. Kai in Allah ya ga dama kan shi, shi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai yi ceton a ƙarshe gaba ɗaya, ce duk wanda yake wuta yana da imani a fidda shi, magana ta ƙare. Duk wani mai ceton ma an gama ceton, a ƙarshe da ragowa a gidan wutan. Sai ya ce akwai masu imani suka rage, mala'iku ce akwai, ceto a fidda su gaba ɗaya, ni na ce a fidda, magana ta ƙare. Ashe ceton na Allah ne shi kaɗai. Magana kenan ceton a wajen Allah ake nema. Ka nemi Allah ya sanya ka cikin ceton masu ceto. Allah in ya ga dama shi kanshi ta'ala zai cece ka, ya maka afuwa. Ba gashi mun karanta ba, innaka law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi ataituka bi qurabiha maghfira. Allah ta'ala ga hadisi ya gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ranar alkiyama zai kira wani bawa, tsakanin shi shi da shi babu turjuma tsakanin su, ba tafinta, ya ce kayi kaza, kayi kaza kai a duniya, a bijirwa bawa ayyukansa na kurakure da laifi. Ya ce na yi ya Allah. Ya ce to tunda a duniya na yi maka sutura, a nan ma je ka an yafe ma. A nan ma ba wanda ya sani ma a ranar alkiyama din, ba a ma fito fili an bayyana bare kowa isa ido ina kallo ba. In Allah ya ga dama yadda ima sutura a duniya sai ma a lahira. Allah ya yi mana sutura a lahira, ba ma wanda ya sani. Ka san ranar lahira an ce yau mutubular sara'ir, sai an kira ina wane dan unguwar kaza, dan lokon kaza, to a duniya yayi kaza yayi kaza, inna lillahi, kuma kowa yana kallo a ranar alkiyama. Kaga duk ranar ba boyewa to amma akwai wanda Allah zai ɓoye nasu, ba ma sai an faɗa ba. Kaga shikenan ma cikin rufin asiri. Allah sai ce tunda a duniya ba wanda, nan ma je ka an yafe maka, ba za ma a faɗa ba. To ka nemi mana Allah kai tsaye yayi maka, me yasa zaka riki wani ka ce shi zai cece ka? Allah bai yarda da wannan ba. Ka roki Allah ceton, bal lillahi shafa'atu jami'an. Ka ce ya Allah ka sanya ni cikin ceton masu ceto dan ka samu ceto ranar alkiyama. Saboda haka wannan ma yana daga cikin shirka, riƙar wa'ansu a matsayin masu ceto kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya bayyana cewa daga cikin shirkan mushrikai suna riƙar mai wasu a matsayin za su cece su koma bayan Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya musu raddi, ya ce Allah kaɗai shine mai hakkin ceto. Ala lillahi addinul khalis. Allah kaɗai shine wanda yake da addini wanda yake tsarkakakke. Ba a Allah bai yadda ba a haɗa shi da wani a cikin ainihin addininsa, a cikin bautarsa. Malai ci gaba da bayanin ita je wannan shirka ɗin. Ya ce yaqsiduhu inda nuzuli dhurri, ya riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, a matsayin wanda zai nufata. Yaqsiduhu, ya nuface shi, inda nuzuli dhurri, yayin saukar wata cuta, li jalbi khairin aw li daf'i sharri, ko dai ya janyo masa amfani ko ya tsare masa cuta. Ya riƙi wani cewa shi ne zai masa, wato in wani abu ya same shi na rashi ya ce zai janyo masa amfani, ko musiba ta sauka ya ce zai kawo masa da wani musiba. Kaga wannan ma yana da cikin shirka. Aw inda ayi aradin la yaqdiru, aw inda ayi aradin la yaqdiru alaihi illa al-malik al-muqtadiri, ko yayin saukar dukkan wata arad, shine musiba ko cuta ta sauka akan mutum, la yaqdiru alaihi, ba wanda zai iya yaye wannan, illa al-malik al-muqtadiri, sai Allah wanda yake mamallaki mai iko. Ma jalihi lidhalika al-mad'uwi, kuma ya sanya wannan abin kira da roƙon ko abin bauta, awil mu'azzami awil marjuwi, ko wanda yake girmamawa, wanda yake raja'i a wajensa, ya mai da shi fil ghaibi sultanan bihi yattali'u, ya sanya wai yana da wani sultani, yana da wani iko a cikin gaibin Allah. Yattali'u, shi wannan abin da irka din ko wanda irka yana iya tsinkaya, yana iya leƙuwa ya gani, ala dhamiri man ilaihi yafza'u, a cikin zuciyar wanda zai nemi taimakon wannan abin riƙa din. Ma'ana mutum ya riƙi wani yana jin cewa in ya kiraye shi ainihin wato yanzu nan zai ji kiran kuma ya kai masa ɗauki. To kaga wannan ma shirka ce. Mutum ya riƙi wani koma bayan Allah akan cewa yana iya gane bukatun bayi, In musiba ta faru ya ce ya wane madad, kawo agaji wane, yana neman agaji da madadi, taimako. Yana cewa in ya kira shi ai zai ji kiran, bal ma zai kawo masa ɗauki koma bayan Allah. To wannan shirka ce. Dukkan wannan malam ya ce yana cikin shirka, ya nufaci wani koma bayan Allah da me in musiba ta sauka ko kuma rashi ya sauka, da cewa zai iya janyo masa amfani ko kuma zai iya kawo masa da cuta, ko kuma yayin da wani arad shine musiba ko cuta ko wata wato waƙiya ta auku kansa, cewa zai iya yaye masa. La yaqdiru alaihi illa al-malikul muqtadir, ba wanda yake da ikon yayewa sai Allah maɗaukaki mai iko, ya ce zai iya yaye masa wannan wanda ya riƙa kuma bayan Allah. Ma'jalihi, kuma ya sanya wannan din lizalikal mad'u, wanda yake kira din, awil mu'azzam, ko abin girmamawa tasa, awil marju, ko wanda yake fata a wajensa, ya sanya shi ya zamo fil ghaibi sultanan bihi yattali, wai yana da wani sultan, iko a cikin gaibin Allah, yana ma iya tsinkaye ya leko ala dhamiri man ilaihi yafza'u, wato zamiri zuciyar wanda yake neman taimakonsa, yana iya ji, yana iya gani, alhali watakila baya nan a duniya, alhali ya daɗe da barin duniya, ya mutu shekaru aru aru, baya nan, amma in ya kiraye shi yana jin kamar zai iya kama ɗauki. To in yi haka, wannan ma yana daga cikin nau'i na me? Na shirka babba, na shirka babba. Wannan kaga ya kawo shirka a cikin rububiyya da kuma shirka a cikin me? A cikin al'asma wa sifat. A farko can yayi magana shirka a cikin uluhiyya, bauta wani Allah, kamar neman shafa'a wajen wani Allah. Sannan a nan kuma ya ce shirka fin rububiyya, misali kamar neman ɗauki a wajen wani Allah, ko dai janyo amfani ko kawar da cuta, wanda Allah kaɗai shi ke iya yin wannan. A ba wanda yake azurta bayi sai Allah, ba wanda yake talauta bayi sai Allah, ba wanda yake buƙatar ka Allah yana baka lafiya, yana baka, sai Allah shi kaɗai. To in mutum ya nemi waɗannan abubuwa a wajen wani Allah, kaga ya shirka fin rububiyya kenan, ya shirka fin rububiyya. Ya ɗauka cewa ga wani nan abin girmamawa, ana iya neman agaji a wajensa, yana iya ɗauke cuta, yana iya kawo amfani, ko kuma yana da wato tsinkaye a cikin gaibi, yana iya leƙowa abin da yake ɓoye. In ka kira shi, ko da yake yanzu baya nan shekara 1000 da mutuwa, amma zai ji kiranka kuma zai kama agaji. Sai a kira wani Allah, ya wane, za a yi tuntuɓe, za a yi kaza, za a yi wani abin nan musiba, ya wane, a kira wani Allah ba ya Allah ba. Wannan kuma muna ji da yawa yana yaɗuwa cikin mutane, ko ba a kira? Kiraye kiraye ma kai, ha wasu ma da ƙasa ke yi, wato suka yi akasa abin, ma'ana me za a ce, daga ƙasa aka suka juya abin, wato upside down suka juya shi. In za su kira wanda suke fara, wanda yake ƙasa ƙasa shine Allah, na sama kuma shine wa? Shine ya Hussein, shine ƙarshe an ƙure, ko ya Zahra, mataki mataki. Ya Hussein sai in ta ƙoƙi ta kai ƙarshe sai ya Mahdi. In haka ƙasa ƙasa ne ya Hussein, in ƙasa ƙasa ne ya Zahra, in ƙasa ƙasa ne ya Ali, in ƙasa ƙasa ne ya Muhammad, in kuma ba komai ba ne ya Allah, shine ƙarshe daga sama. Wanda ƙololuwa shine ya Mahdi, wato in ta kai gaya kenan, Mahdi shine ƙololuwa. In ka yi ƙasa sai ka gangaro ka gangaro, Allah kuma shine ƙarshe. Ba za ma ka ji an ce Allah ba, saboda ai ba a buƙatar Allah, tunda Mahdi zai ka ɗauki. In ba haka ba kuma Husaini zai ka ɗauki, in ba haka ba Zahra za ta ka ɗauki, in ba haka ba Aliyu zai ka ɗauki, in ba haka ba Annabi zai ka ɗauki. Annabi ma shi daga shi kuma sai Allah shine ƙarshe. Ba za ka ji an kira Allah ba sai nadiran, ba a ma tuna da shi. A'a, ƙololuwar shine Mahadi, in ta ɓaci kenan. To kaga wannan ba taɓe tafi wannan girma ai. Allah ma ba yanzu babu shi ma a cikin lissafi kwata-kwata, an bar Allah ta'ala, an koma riƙar bayin Allah, su ne kan gaba wajen neman agaji da ɗauki da abin nan. Kuma ba inda aka saka ka ɗauki ɗin, tunda an ƙyale Allah, Allah ya ƙyale su da abin da ya ƙyale su. An kiraye kirayen duk ba a samu ɗaukin ba. To saboda haka wannan ita ce musibar shirka kenan. A aje Allah ma gaba ɗaya, a riƙi wani Allah, su ne abin kira, su ne abin girmamawa, su ne abin ji a zuci. Ta yadda in ka ce dan Allah sai a ce ba za a yi ɗin ba, in ka ce dan Husaini sai ka ga an risina. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah ya fi girma a zuciyar Husaini, ya fi girma fiye da Allah. Husaini ya fi girma fiye da Allah. Inda za ka ce dan Allah ba za a ƙyale ka, amma ka ce dan Husaini sai ga an risina. Subhanallah. Kaga a nan zuciyar ta riga ta bar Allah, ta riƙi wannan Allah. Shine abin girmama, shine abin ganin haiba da kwarjini da girma, an bar Allah. To kuma da yawa ma akwai wanda suke da irin waɗannan. Inda za ka ce Allah ba za su ga girma, amma ka kira waliyansu sai ga sun risina.
Saboda suna ganin girman wannan waliya. Yadda za ga ba sa yarda a taɓa waliyai, saboda waliyai sun, amma kuma wanda yake shugaban talikai kuma an taɓa shi ma, amma an wuce wajen, magana ta ƙare. Shugaban talikai gaba ɗaya, ai da ya kamata duniyar ta tashi gaba ɗaya tunda an taɓa shugaban talikai. To amma gashi kuma a magana ta wuce, shikenan an bar abin. Kaga akwai hatsari. Bare kuma Allah ta'ala shi kansa gashi ana jin shirkar da ake da Allah, amma kuma ko gezau. Ai ya kamata a ce duniya ta tashi a taɓa Allah, a taɓa manzo Allah sa, a'a. Amma da za a taɓa wani waliyi fa, inna lillahi, duniya da sai ta tashi tsaye. Ai take za a ce wallahi sai garin nan ya tashi. To amma gashi an taɓa Allah, garin bai tashi ba, lafiya lau. An taɓa ma'aiki sa sallama. To kaga ashe da'awa ce ta baki, girman a zuciyar ba yadda yake ba haka yadda ake abin nan. A'a, an fi ganin girman wani Allah da wani manzo sallama. To wannan shine musibar da idan mutum ya faɗa wannan tarkon na barin Allah da ganin girman Allah, to sai kuma a faɗa wani abu, sai a faɗa wani abu. To saboda haka wannan yana daga cikin ashirkul akbar, riƙar wani Allah a cikin waɗannan wato abuwab, a saki Allah ko dai a rububiyarsa ko uluhiyarsa ko kuma a cikin sunayensa sifofinsa, a riƙe wani Allah da wannan matsayi, a girmama shi, a kai shi wannan matsayi. Malaka cewa ka sani cewa abin da ake bautawa ba Allah ba, in ma ya zanto wato wanda yake wato bawa cikin bayin Allah, kamar mala'iku ko annabawa ko salihan bayi, ko kuma ya zama wani abu ne ma daban wanda ba aƙili ba, kamar itace da duwatsu da makamantansu. To shine malai ce duk abin da aka bauta ba Allah ba a cikin bayin Allah masu hankali, al'ukala kenan, iri biyu ne. Ko dai ya zanto kamar misali a riƙe annabawa, manzanni, salihai, mala'iku da makamantansu a matsayin ababen bauta. Irin waɗannan ko dai ya zanto dama dai sun barranta daga wannan abin da ake musu, kaga wannan ba su laifi a wajen Allah, dama ba su yarda ba asalin. Kamar manzanni, dama Allah ya ce su kira mutane zuwa ga tauhidi ne, to ta yaya kuma za su yarda a yi shirka da su, a ce a matsayi da mai da matsayin su irin na Allah? Ba za su yarda ba. Kaga wannan sun barranta, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, Annabi Isa alaihi salam zai barranta daga wanda suka riƙe shi a matsayin abin bauta, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah, sai ya ce me? Qala subhanak ma kana li ko an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu wa anta allamul ghuyub. Kaga ya barranta, ya ce subhanaka ya Allah, ban ce ba wallahi, abin da kace in gaya musu shi na gaya musu. Ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, haka na gaya musu. Saboda haka zai barranta. Haka kuma dukkanin waɗanda ake bauta Allah ba za su barranta daga waɗanda suka riƙe su abin ababen bauta ainihin koma bayan Allah, kamar yadda Allah ya bayyana ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati haula iyyakum kanu ya'buduna. In an tsaye da bayi baki ɗaya wanda suke bauta mala'iku, sai a ce to ga mala'ikun, ko kuka ce su bauta muku, me za su ce? Sai ce a'a, su ma su ce qalu subhanaka, irin abin da Annabi Isa zai faɗa, tsarki ya tabbata ga Allah. Bal kanu ya'buduna aljin, shedanu suke bautawa, ba mu suke bautawa ba, shedanu ne suka bauɗar da su, suka rudar da su cewa ai ana riƙa wani Allah, shine suka riƙe mu ba da yardan mu ba. Kaga za su bal kanu ya'buduna aljin, sai ya ce aktharuhum bihim mu'minuna, ba ruwan mu da su, za su barranta. Haka Allah ya bayyana. Kenan kaga waɗanda suka riƙi mutanen da ba su suka ce abota musu ba, a ranar alkiyama za su barranta gare su. Amma waɗanda su suka kirayi abota musu, irin Fir'auna da makamantansu, to su ko dama a ranar alkiyama da su da wanda ake bauta duk suna wutar jahannama. Shine Allah ya bayyana za su yi barranta, istabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan tabarra'a minkum kama tabarra'u minna, tabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhi wama hum bikharijin minan nar. Yan wuta ne madawwama a gidan wuta, da su da abin da suke bautawa. Kaga Allah ya bayyana cewa za a jefa gidan wuta da su da abin da suke bautawa, kamar yadda Allah ya ce da Iblis la'amla anna jahannama, sai ya ce minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina, da kai da wanda suka bi ka duk yan wuta za ku dawwama a ciki. Fir'auna Allah ce yakhdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar, sai ya ce fa bisa wird al-mawrud. Ranar alkiyama Fir'auna zai jagora duk wanda suka bi shi su je gidan wuta tare, wanda suka bi irin wannan ainihin tawagit din. Amma waɗanda aka riƙa abin bauta, waɗanda suke gumaka da makamantansu, dama wannan ba su da hankali, ba wai Sassaƙa ce kawai, duwatsu ne, gumaka ne. Wayannan dama Allah ya bayyana cewa innakum ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Da su da abin da suke bauta ƴan wuta ne, domin su ne kiraren ma wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, sai ce waquduha an-nas wal hijara. Wannan hijara aka ce su ne ababan da aka riƙa, wato irin gumakan nan, da su ne kiraren wuta dama, da mushrikai duk za a sanya su a gidan wuta. Saboda haka ranar alkiyama haka Allah zai raba waɗanda aka riƙe su a matsayin abin bauta ba su yadda ba, dama su a ranar alkiyama za su barranta. Waɗanda ko su suka kira zuwa ga shirka, to da su da waɗanda suka bi su ‘yan wuta duka za su tafi dawwama. Dama gumaka da kirare da wane da ake itatuwa da duwatsu da ake sassaƙa, wannan dama ‘yan wuta ne, da su da waɗanda suka riƙe su a gidan wuta. To wannan shine ashirku al-akbar. Malam ya kawo misalai a shirka a cikin rububiyya ko uluhiyya ko a cikin sunayen Allah da sifofinsa. Allah ya tsare mu da shirka. Sai ya ce wa Thani shirkun asgharun wa huwa riya. Na biyu daga cikin shirka ita ce shirka karama kamar riya. Fassarahu bihi khitamul anbiya. Shugaban ainihin cikamakin annabawa, shugaban talikai, shi ya bayyana cewa riya shirka ce karama. Ya bayyana cewa riya shirka ce. Ya ce wa minhu iqsamun bi ghairi bari. Daga cikin ƙaramin shirka akwai rantsuwa da wani Allah, kama ata fi muhkamil akhbari, kamar da ya zo a cikin hadisai ainihin muhkamai sun yi bayani cewa daga cikin shirka yin rantsuwa da wani Allah. Na farko ya ambaci riya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa riya shirka ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Mafi girman abin da nake ji muku tsoro karamar shirka. Qalu ya rasulullah ma shirkul asghar? Ya ma'aikin Allah, suka tambaya mecece shirka karama? Qala riya, ya ce ita ce me? Riya. Kaga ya zo karara a cikin hadisi cewa riya shirka ce amma karama. A cikin hadisi karama manzo Allah ya bayyana. A wani hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum min al-masih indi? Kuna so in baku labarin abin da na fi ji muku tsoro fiye da Almasihu Dajjal, fiye da Masihu Dajjal? Babu wata fitina a duniya da aka jarabi dan adam ko za a jarabi dan adam mafi girma fiye da me da fitinar dujal. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba abin da na fi ji muku tsoro fiye da wato wannan fitinar ma, wacce ta fi wannan fitinar fitina. Sai sahabbai suka ce kulna bala ya rasulullah, ka ba mu labari ya makin Allah, wannan wacce fitina ce? Qala shirkul khafi, ya ce shirka boyayya. Sai ya fassara ya ce an yaquma ar-rajulu yusalli li maqamir rajuli, shine mutum ya tsaya yi ibada kamar sallah dan yana gaban wani mutum, dan yana gaban wani mutum, zai yi dan wani ya gani ba dan Allah ba. Ma'ana ibadar da ake wa Allah ita kadai, mutum ya yi ta ga wani Allah. To wannan ita ce shirka karama, ita ce riya, ita ce riya kamar yadda muka sani a cikin hadisai. Ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaqulu Allahu yawm al-qiyama, manzon Allah zai faɗi ranar alkiyama ya ce ana khairu sharikin, ni ne mafi alherin abokin tarayya, mafi alherin wanda ake tarayya da shi. Ka gane ma'ana mafi alheri? To ga fassarar ta, ya ce man ashraka bi ahadan fa huwa lahu kulluhu. Duk wanda ya haɗa ni da wani ni bana buƙata, ni na ƙyale wancan duk ya je, ni bana buƙata. Shi Allah ba haɗa shi da kowa, shi ne mafi alherin abokin tarayya. Amma duk wanda ya haɗa shi da wani to ya yafe, shi bai buƙata, ya je wancan a mayan masa, shi baya buƙata. Shi ne yake ce ana aghna shuraka'i an shirk, ni mafi wadata ne, bana buƙatar shirka. Man ashraka ma iya ghairi taraktu wa shirka, duk wanda ya haɗa ni da wani to ban buƙata, ya je can ya riki wani. Ka ce za ka yi aikin da ake wa Allah amma kana so ka samu sakayya a wajen wani Allah, to ayi Allah bai buƙata haka. Allah ya ƙyale, je kaka ba wancan baki ɗaya, ni ban buƙata, in ji Allah. To wannan ita ce shirka karama kamar yadda ya zo a cikin hadisai da muka karanta ga sunan. Ma'ana mutum ya yi riya, ya yi aikin da ake saboda Allah dan wani Allah, li maqami rajulin, haka ya zo a wancan hadisi da muka karanta, dan matsayin wani mutum, dan wani yana gani. Shine hadisin da ya zo a cikin hadisin Mahmud al-Labid, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum shirkul asghar, mafi ashirkul asghar, mafi girman abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Qalu wa ma shirkul asghar ya rasulullah? Suka ce wacce ce shirka karama ya ma'aikin Allah? Qala riya, ya ce ita ce riya. Yaqulu Allah yawm al-qiyamati, Allah zai faɗa a ranar alkiyama, idza juziyan nas bi amalihim, in aka yi sakayya kowa ana raba aiki a ranar alkiyama, sai Allah ya ce idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya. Duk wanda area Yau da ya gamu a kiyama, kowa ya je wajen wanda ya nemi mai sakayya yau ya saka masa. Allah zai faɗi wannan. Allah zai faɗi wannan. Idhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Ku je ku gani ko za su saka muku. Kaga wannan ita ce shirka karama. Sannan daga cikin shirka karama shine me? Al-iqsamu bi ghairi al-bari, rantsuwa da wani Allah, ko wane ne shi kuwa. Domin ita rantsuwa hakkin Allah ce ita kadai. Idan ka ce na rantse da Allah, kana faɗar cewa abin da ka rantse akai Allah ya san abin, kuma haka ne, ko ba haka ba? Domin Allah kadai shine wanda ke tsinkaya akan abin da yake ɓoye, ba abin da ke ɓoya gare shi, ya sani yana gani. Ko an yi abu ba wanda ya gani, amma Allah ya gani. Idan ka ce na rantse da Allah ba haka ba ne, kenan yanzu kana shaida wa Allah cewa Allah shine shaidanka akan ba haka ba ne, ko ba haka ba ne? In ka ce na rantse da Allah haka yake, kenan kana cewa Allah ya shaida haka abin yake, ko ba haka ba ne? To akwai wanda yake iya gano wannan in ba Allah ba? Akwai wanda zai gane? Idan ka ce na rantse da annabi, kenan kana cewa annabi shaida ne ya gani haka abin yake, ko ba haka ba? Annabi ai ya koma ga Allah, baya nan. Kuma ko da yana nan, ai annabi iya abin da aka yi a gabansa ko abin da aka yi masa wahayi shine ya sani. In ba a yi wahayi ba ai bai sani ba. Law kuntu alamul ghaib, ya ce lastakthartu min al khairi wa ma massani su in ana illa. Kaga ya ce da na san gaibi, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da wani cuta ba taba samu na ba, ko da duk alheri zan samu. To amma ya nuna bai sani ba kenan. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kenan in ka rantse kana rantsewa ne da sanin Allah ga abin da yake ɓoye. To in ka rantse da wani Allah, ka ce kenan ya sani, alhali ba wanda ya sani sai Allah. To ashe ba a rantsaya da kowa sai wa? Sai da Allah. Kuma ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Wanda zai rantse ya rantse da Allah shi kadai, ko ya ja bakinsa ya shiru, kamar yadda zo a cikin hadisin sahihaini daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Akwai hadisai masu yawa da suka hana rantsuwa da wani Allah, amma kuma ya rantsuwa da wani Allah mu dai a nan bi'a a cikin al'umma ya yaɗu da yawa. Ya rantse da annabi, ya rantse da abu ne mashhuri, ba a rantsewa da wani sai Allah. Gashi manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan, duk wanda zai rantse, falal billah aw liyasmut. A wani hadisi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, ya ce la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andadi. Kar ku rantse da kowa, da iyaye maza ko mata, ko da andad, wasu kishiyoyi ga Allah. Wala tahlifu billahi illa wa antum sadiquna. Kada kuma ku rantse da Allah sai in kuna da gaskiya. A wani hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya aikata shirka. A cikin hadisin da ainihin aka rawaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Hadisin Abu Dawud da Tirmizi, hadisi ne hasan. Duk wanda ya rantse da wani Allah faqad kafara aw ashraka. Subhanallah, ashe magana babba ce, ashe magana babba ce. Man halafa bi ghairi Allah, ghairi Allah ɗin nan wa kenan? Kowane ne, kowane ne. In ka rantse da kowaye ba Allah ba, kace na rantse da wani ba Allah ba, ya ce faqad kafara aw ashraka. Ashe babbar magana ce. Dole da Allah kaɗai ake rantsewa, ba a rantsewa da wani Allah, ba a rantsewa da wani Allah. Saboda haka ya kamata a ja hankalin mutane, domin abu ne da ake ganin kamar ba komai ba ne. Su suna ganin kamar girmama ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam kace na rantse da annabi. A'a, ai wannan hakkin Allah ne rantsuwa, ba a faɗa. Manzo Allah ya hana, shi ya hana sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka in kana girmama shi to ka ba abin da ya umarta mana. Ya ce kar ka rantse da shi, kai kar ka rantse da kowa ma ya hana. To kuma kai kana cewa ai kana ganin girman sa, bar ka rantse da shi, to ai ya hana. Yanzu an yi abin nan kenan, an tufka da warwara. Ganin girman shine ka saba masa abin da ya hana ka yi. To yana ba ganin girma ba ne. Ganin girma ka yi masa biya cikin abin da ya umarni. Ya ce kar ka rantse sai da Allah, dan me za ka rantse da shi? Kaga wannan ya kamata a gane wannan. So kuma akasi suke fahimta, wai girmama shi ne kai shi matsayin Allah. A'a, ba haka ba ne. Shi yasa ya ce innama ana abdun la tutruni kama atrat an-nasara ibn maryam. Ku daina kai ni matsayi na sama na sama na sama har kai ni matsayin Allah, irin yadda banu abin nan Isra'ila ko Nasara suka fara da Annabi Isa, suka ce kaza har suka kai shi matsayin Allah. Yace fa inna ma ana abdun qulu Abdullahi wa rasul. Ku ce ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzon Allah shine matsayina mai girma. Kuma haka Allah ya girmama shi, ko ba haka ba? Haka Allah ya girmama shi da mai da lafazi na mai abd. Lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla.
Abd, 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 Qur'ani gashi nan ba adadi. Dan me? Shine girmamawa da Allah ya yi manzon Allah. A cikin bayin shine madaukakicin bayin Allah mai daraja. To in ka ce wa manzon Allah bawan Allah, manzon Allah, ka girmama shi. Haka Allah ya girmama shi, shi ma haka ya ce, haka yake so. Kar ka ce ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi ka bashi sifa ta Allah. A'a, in kai haka ba girmama shi kai ba, saba masa kai. Bai yadda da haka ba, bai yadda da haka ba. Saboda haka sai a riƙa nuna mutane su gane, kada su ɗauki abin akasi cewa ai ganin girman shine kai shi matsayin Allah. Ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Shi yasa ma a wani lokaci da wasu ke cewa masha Allah wa shi'ita, in Allah ya so, in ka sai ce a'a, kar ku faɗi haka. A ja'altani lillahi niddan, kar ka maida ni kishi ga Allah. Kul ma sha Allah wahda, ka ce in Allah ya so shi kadai, ga shi kenan ma, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya hana faɗan duk wata kalmar da za ta kai ga sauke daga matsayinsa na bawan Allah, manzon Allah mai daraja, a kai shi matsayi na ilahiyya ko na bauta. Allah ya hana wannan. Kaga abin da abin nan kenan suka aikata, Iblis yayi da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, da girmamawa har aka yi su mai matsayin ababen bauta. Suna ganin girman su, suna ganin girman su. Iblis ya ce to ai abin da ya kamata a suranta su mana dan a riƙa kallon su ana tunawa da su. Aka suranta, shikenan tun ana kallo har aka yi ana sunkuyawa, har aka yi kuma shikenan su ne komai, ababen roƙo, ababen bauta. Kawai ta hanyar wannan ibiyo musu girmama salihai, girmama bayin Allah. Ai girmama ba laifi ba ne, amma a matsayin da Allah ya faɗa, a matsayin da Allah ya ba wa kowa matsayinsa, ka ajiye wannan shine kai abin da Allah yake so. Shi yasa manzon Allah yayi ta toshe ƙofar irin wannan abin. Wani ya zo ce anta sayyidina wa ibn sayyidina, ai kai ne shugaban mu, dan shugaban dan ce a'a, dakata dai, ka faɗi dai abin da yake faɗa, ka bar wannan, faɗi wata magana. Amma shi shugaban ne ai ya faɗa, ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhr, ni ne shugaban adam. Kaga shugaban ne, amma in ya fahimci abin za a ce a'a, kar a wuce kima, a tsaya daidai, a tsaya daidai, ko ba haka ba? Kuma wannan subhanallah, ni abin da yake ban mamaki, ga nasi fa, ga abin da manzon Allah ya faɗa, amma sai a ce wai suna cewa wai ba za a girmama manzon Allah ba. Haka aka ce ba, za a girmama manzon Allah irin yadda Allah ya koyar da irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, haka aka ce ayi. Kuma gashi na a rubuce a Qur'ani, a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya kamata mu ko mu bari mu yi wani abu daban? Ba daidai ba ne. Mu yi abin da aka koya mana a shari'a, wannan shine daidai, shine daidai. Kuma ni ban ga abin tada jijiyar wuya a wannan ba, abu ne gashi nasi ya faɗa, ko ba haka ba? Saboda haka in mun tsaya a nasi, ina ga shine abin da aka ɗora mu akai, abin da shari'a ta koya mana, wannan shine daidai. In muka yi haka to mun yi abin da Allah yake so, mun yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana shi ya koyar da mu. Wannan kuma shine cikakkiyar biyayya da kuma girmamawa da ya kamata. Saboda haka sai mu kiyaye irin waɗannan abubuwa, mu kiyaye rantsuwa da wani Allah, Allah baya so. Malam sai ya kawo fasali na gaba, ya ce fi bayani umurin yaf'aluha al'amma, ya kawo wasu al'amura da mutane gama gari suke aikatawa. Min hama huwa shirkun, daga ciki akwai abin da yake ainihin a cikin shirka ne. Wa min hama huwa qaribun minhu, wani kuma yana kusa da shirka, zai aukar da mutum cikin shirka. Wa bayan al-hukm ruqa wa tama'im, da bayanin hukuncin ruqa shine tawaida, tofi da kuma ainihin layu. Yace wa man yasik bi wad'atin aw nabi, mutumin da ya aminta da wada'a, wada'atin shine wuri da ake irin wanda ake ɗaurawa a wuyan yara, ya amintu cewa wannan zai bashi wani amfani ko tsari, au nabin ko kuma nab shine ainihin haure na dabbobi. Kamar a jahiliya sukan yi amfani da hauren dabbobi, wato haƙora, kamar fiƙa ta damusa ko ta wani abin, sai a huda sai a rataya. Wannan abin nan ɗin 'yan jahiliya suna yi don neman wani amfani a jikin wannan. A halkatin ko kuma halka, wani abin rataye kamar awarwaro ko wani zobe da ake itikadin zai amfanar ko zai tsare cuta. Aw a'yuni dhi'abi ko a'yuni dhi'abi, az-zi'ab shine kerkeci. To suna amfani da idan kerkeci wai dan me? Wai magani ne na tsarin wato daga aljanu. Aw khaytin ko wani zare da ake za a yi tofi a daure shi. Aw udwin minan nusuri ko kuma a nemi wato idan shaho ya halaka, tsuntsu shaho, sai a ɗauki ko ƙafa shi ko wani ɓangare nasa sai a mai da shi abin da ake ratayawa don neman tsari. Aw watarin ko kuma tsirkiya, abin da ake sanyawa a cikin kwari da baka, wannan igiyar A ɗaura a jikin abu wai don neman tsari, aw turbatil quburi, ko kuma ainihin aje a nemi ƙasar kabari na waliyai ko na bayan Allah salihai, a ce ai yana magani, a sha, ai wanka, ayi kaza, ayi kaza, li ayi amrin ka'inin ta'alluqu, wai don nufatar wani abu da aka allaka aka rataya da wannan ƙasar ko da waɗannan ababen da aka ambata. Wakkalahu Allahu ila ma allaka. Duk wanda yi wannan, Allah sai ya ƙyale shi da abin da ya riƙa, ya je can yi mai amfani tunda ya bar Allah. Insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu bayyana wannan abiyar da malam ya kawo. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.